Kai yanzu baka da mata?
Ga ta nan, ga ta nan kusa da ni kwance, ga ta nan a kusa da ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, amma ina son in tambaye ka wani abu. Tunda kuka yi aure da matarka, ba ku taɓa yin rigima ba, ba ku taɓa samun matsala ba? Ai harshe da haƙori ma ana saɓawa. Amma duk mutumin da zai yi abu da mijinsa ko da mata ya fito social media, to ku bar su social media ta gaya musu gaskiya.
Gaskiya ne.
Dan Allah, dan Annabi, kan wanda ya shiga cikin maganar su, ku ƙyale su. Ai gaba ɗayan su ba mahaukaci a cikin su. Ya za ku zo ku rinka wasa da aure?
A akwai abokina mahaukaci ne.
Ai aure ba abun wasa ba.
Hajjaji, akwai mahaukaci ɗayan, shi abokin na mahaukaci ne.
To tun da mahaukaci ne, kana ji na je ta, tun da mahaukaci ne shi, ku kai shi da wanau. Idan aka je aka yi checking ɗin kwakwalwarsa, idan an ga lafiya kalau yake, sai ku ci kutumar ubansa kawai. Idan kuma ba shi da lafiya, sai a kwantar da shi a bashi magani.
To muna godiya da wannan shawari.
Abin da ya kamata ku yi. Wallahi tallahi, ko kallon su, wallahi abin da za ku fara yi farko.
Tsaya, kanwata Rashida, dakata da Allah. Assalamu alaikum.
Uban tahiya ya shigo.
Amin wa alaikum salam.
Aminu J Town, da Allah zan yi maka tambaya.
Eh, imun.
Eh.
Abokinka kace kuma amininka ko?
Sosai ma, ba ma wanda yake close da Jifre sama da ni yanzu.
Da Allah ina so in tambaye ka, dan ya Rasulillahi, a yanda na san ka, zaka iya ɗauko matarka, zaka iya yin duk irin abin da Jeffrey yake yi?
A to ai kowa da yadda yake da style ɗin rayuwarsa, ba zai yiwu ba.
Eh?
Ba iri ɗaya bane rayuwar.
Ma faru ba.
Okay. So kaga kenan dalilin me yasa ba za ka yi abin da yake yi ba, saboda kai kanka ka san gabaki ɗaya babu hankali kuma babu nutsuwa, babu control a ciki ko?
Style ɗin ma ba ɗaya bane. Akwai kuskure sosai. Muna gaya masa sosai ma.
To idan ko kuna gaya masa gaskiya kuma baya ɗauka, me ya kamata a yi a irin mutumin nan da shi ya yadda a rayuwarsa ta duniya duk abin da zai yi wanda duniya za ta yi magana shi ya fi so ya aikata? Me ya kamata a yi masa?
Kawai a ƙara followers. Amma wai maganar zancen wai a ce a je a zauna da su, na rantse da Allah duk wanda ya zauna da su ma ya
Maganan nan kan Rashida, dakata, maganan nan ni gani nake yi, idan ba a bawa gayan nan laifi ba, duk duniya babu wanda za a bawa laifi wanda ya wuce shi. Dalili, ita mace abin da take buƙata a duniya, shi kuma ba a ce ba namiji ba ne wai ba zai iya zuwa ya auri mata uku, mata huɗu, mata biyar. Kai, a wannan zamanin akwai wanda yake da matan huɗu kuma yana da huɗu a gefe.
Gaskiya ne.
Kin bari ka faɗa maka, duk duniya abin da wannan mutumin ya, duk duniya abin da ya
Ko ba haka ba?
Kirmusi, Kirmusi.
ba wani cin zarafin ya mace a duniya da zai
Duk gidan nan-
Ka daɗi.
duk abin da ta ku ƙyale ta wallahi.
Duk gidan nan, a yadda kai kasan yadda nake tsara live dina, sai da na ɗauko tarihi tun daga ma mafarin TikTok ɗin kanta da bayyana da shigowansa zuwa wannan matsayi.
Gaskiya ne.
Kuma dukkan gaba idan na zo ina itemizing ɗin laifinsa, kuma sai da muka bayyana laifuffukansa har zuwa kan gaba wanda tana gidan tana ƙasa, kuma shi ma ya shigo yana gidan. To Aminatu suna nan tare da su Habibullah, amma amsar shi ne a nan. Mun yi cin nasarar kan ita wannan yarinya wajen nuna mata biye wa mutanen duniya. In saki ya tabbata ya rabu da ita, to kar ta ba da fuskar da matan banza za su zo mata, mazan banza za su zo mata, masu zigi, 'yan kawalai su zo mata.
Ya aure ta a TikTok.
Ta kula ga dukkan wanda zai zo kusa da ita, kuma wannan rayuwa da take ta fara yi tana gidansa, ta yaƙe sa. Wanda irin rayuwa shine ta riƙa bidiyo tana posting, tana voices yana tafiya account ɗin mutane, ta bar su. Kuma duk an haska mata, ta ce wallahi ta daina insha Allahu a wannan gidan.
Dadi Yuni.
Eh.
Dadi Yuni, ban tare numfashinka ba, da Allah ka bar minti ɗaya in magana. Yanzu misali, ba ma chatting da kai?
Ina jin ki. Kina ƙaunar minti ɗaya a duniya.
Ba ma chatting da kai?
Ɗaya, Allah ya kiyaye.
Tambayar ka nake, ba ma chatting da kai?
Muna yi.
Ba ma chatting da kai? Yanzu misali, King, kai ne kake da matarka, sai kuka yi rigima da ita, kai a matsayinka namiji sai kuka yi faɗa da ita, sai ta turo maka da voice na ɓacin rai. Duk fa duk duniya fa, duk mu gaya wa kanmu gaskiya fa. Idan ku ba mata ba ne, mu mata ne wallahi.
Wannan abin wallahi sai da na faɗa.
Yarinyar tana da imani ma da nutsuwa.
Wallahi sai da na faɗa, ta tura mishi voice, ya aka yi voice ya fita?
Zurfin tunani.
Ko a bidiyo na zaki ji na faɗi na ce cin amana na ɗaya kenan da yayi.
Ya za a yi mace da mijinta voice? To ya za a yi ta yi voice kuma sannan sai ya ɗauki voice ɗinta sai ya bayar a tafi aje a sa shi a social media? Ni abin da nake so mutane su gane, shi G Fresh Gaba ɗaya ban san wani iri ba ne, ban san me yake damun shi ba, ban san wace irin ƙwaƙwalwa ce da shi ba.
Dan America ne.
Ko akan neman trending din social media ne yake irin abubuwan, oho. Ko saboda social, to ku nemo mai sana'a. J Town, ai kai kana sana'a, me yasa ka buɗe studio? Me yasa kake sai da kaya? Ku koya mai yin wani business din, ya haƙura da media nan, ya rinka yin iya abin da zai yi. Amma kar ka ce komai na life ɗinka na hidimar Ubangiji ma za ka ɗauko ta ka kata social media. Yau a ce mace, namiji ya rabu da ita, ya rabu da mace, kuma sannan a zo a ganka da kai da matan nan da ka rabu da ita, kuma sannan kana riƙe ta, kuma ita Sadiya tana cewa tana da aure. Duk fa
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Bari in gaya miki.
Akan Sadiya da Daurawa, sai an zo an gaya musu menene aure, su daina
Wata kalma Dan haka aka faɗi wata kalma guda ɗaya, da namiji kana namiji, zuciyarka da zuciyarka ta mutu.
Dole a je a faɗa, dole A gagarar mutane suke kana ji ba su ƙarfin kowa ba fa.
Zuciyarka ta mutu. Da zuciyarka ta mutu, sai ki ji, da zuciyarka ta mutu, ka dinga tunanin.
Ana jin me ake faɗi kuwa?
Ƙarfin kowa ba, ka ce social media za ta baka kuɗi.
Wallahi ba na
Ka rinka tunawa da mutuwa mana, a rinka tunawa za a mutu mana, a je a tadda Ubangiji.
Muna ji, network
Wato gaskiya Hajjaji, kin yi magana mai kyau.
Network ɗina ne ba shi da kyau wallahi.
Kaga a daɗi kuskuren da nake ƙara gani. Ke Sadiya, kullum kina maganan kina da miji. Kullum zaki postin miji, kuma an ganki wani na rungumaki. Wannan kaga al'adance, a addinance ma kamar cin mutuncin aure ne. Akwai kuskure fa. Ba fa ƙarami ba.
Ai za ka ji a bidiyo na ma, za ka ji a bidiyo na ma na faɗa ai.
Ne mata voice. Na yi mata, tana ji ta ne mata voice ranar da naga abin, ne mata voice, har yanzu bata ban amsa ba.
Gwara in baki da miji, baki da miji.
Kuma wallahi kar ku ce wai maganar wasa nake muku, na rantse da wanda raina yake hannun shi, ni da kaina zan kira Aminu Daurawa a zo a zaunar da su a gaya musu menene aure. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in suna ganin wai ba isa a kama su ba, ba a yi musu hukunci ba, mai kishin addini dole ya kyankyami abin da Sadiya take yi.
Gaskiya ne.
Kuma ba laifin G-Fresh bane, yana da laifi, shi ba shi da dogon tunani ne, amma duk wannan makircin na Sadiya ne, ita ce take haɗawa. Akan me? Kawai bai yarinya ta zauna da shi a gidan mijinta mana.
Rashida, karki losing din control, kar matsalar ta dawo tsakaninki da Sadiya, kina ji ko? Habibul, ni abin da nake son Ki yi haƙuri.
Wata irin matsala ce za ta da tsakanina da Sadiya? Habibullah, bari ka jin faɗa maka, ka tambayi kowa i gaya maka Rashida, ni bana jin tsoro, gaskiya sai na faɗe ta wallahi.
No, ya haƙuri, sister.
Sadiya ta isa ta matsala da ni, ke rigima da ni.
Baki fahimta ba ne. Amfanin matsalar ne babu amfani. Yanzu dai kawai ayi neman, kina ji ba, ai haƙuri, sister.
Habibullah, bari in tambaye ka wani abu. Ishiru ba ishiru minti ɗaya, bari in tambaye ka wani abu.
Ina jin ki.
Wane ne ya causing ɗin duk problem ɗin da ya faru?
Yawwa.
Yau idan G-Fresh ya nemi Sadiya zai yi hoto da ita a matsayin ta na mata aure, sai ta nuna mishi ba ta yadda ba wallahi.
Sadiya.
Amma
Amma ta zo sun yi abu, tana ta bidiyo, tana posting, ita an taɓa ta, ita an yi waye, ita in an taɓa ta ake ganin wani abu.
Sister, Sadiya, Sadiya in an yi ta shugaban ƙasar duniya sunanta mace.
Sadiya ce sila season 3.
Ina son ku in a'a, ban yarda ba da Sadiya ce Sulani kuma da Daɗi.
Gashi an rubuta a comment section.
Ka gane ko? Abunda nake son mu fahimta anan, in shugaban ƙasar duniya, in sarauniya an kai ta ta duniya gaba ɗaya, in Balkisu ce ita. Kana ji, Daɗi?
Kake nufi.
Daɗi, tsaya ka shi.
Yanzu abin da kake nufi, Habibullah.
Shi namiji ne. Daɗi, shi namiji ne.
Abin da kake nufi, Habibullah, kada garin gyara kuma a bata wani abun, shine abin da kake nufi.
Ni shine nufi na.
Me za a ɓata?
Eh, kuma gaskiya ne, bari mu yi amfani da dama mu bada wa
Waye ke jin tsoron Waye ke jin tsoron a ɓata wa? Tsaya.
An samu ƙofa da
Bari in tambaye ka, bari in tambaye ka, bari in tambaye ka da biyu ne.
Rashida, ki dakata, tsaya ki ji Rashida. Tsaya ki ji Rashida, mu maza ne a nan wurin da muke so.
Yawa, ina jin ka.
Magana, ki dakata, abin da nake so ki gane. Issue ɗin da muke tattaunawa ɓangaren mutum ne da shi da matarsa suka samu matsala. Ki gane. A nan wurin babu wanda ya shigo personally don wata matsalar sa da matsalar Sadiya Haruna ko wani abu. A magana muke yi, an ci mutuncin aure, an tozarta aure, an yi abun da bai dace ba, sannan an samu matsala tsakanin ma'aurata. Tsaya ki ji. Idan muka ce za mu tafi da shi a haka, ba za mu yi siding ba, babu ruwan misali Sadiya ta je can ko mai ta ɗaukar wa rayuwarta, ita ta ga dama, ita ta sa rayuwarta a cikin wannan yanayi.
Wallahi.
Da gane mu, in ba dan Maryam ba, in ba dan ma ita Maryam ba, babu uban da zai shigo yayi wannan magana, saboda yau in gani nayi da G Fresh da Sadiya sun yi tsarara suna yawo a duniya, iyakata da su in yi kallo ko kuma in kama gaba na in tafiya ta. Ba wanda zai shiga, wani mai hankali a cikin mu nan ba zai shiga ba.
Wallahi tallahi.
Maganan nan mun shige ta saboda akwai auren sunna wanda dukan mu mun shaida, akwai wanda suka shaida da gudunmuwa, akwai wanda suka shaida da addu'a, akwai wanda suka shaida da magana, akwai waɗanda duk abin da kike tunani an yi akan auren Maryam inna, akwai mutane da yawa sun sa hannunsu a ciki. Kuma sun tabbatar da aure ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka yi.
Ga ɗaya ma ya shigo. Da kansa. Baban Allah.
So yau cin mutuncin da ya yi mata shine mu abin da muke tattaunawa. Sannan muna magana akan matan da suke cikin social media inna su dinga ganewa mafi yawa a rayuwa, ya rayuwa take tafiya kuma me yake faruwa a cikinta.
Baban ango.
G-Fresh yana da irin matar da ta dace da shi. Mata, tsaya ki ji, mata wadda ba tsaya ki ji, wadda ta ci naman alade, tunda Hausa sai ce cin naman alade.